Kebbin Najeriya, inda Sanata Yahaya Abdullahi Argungu mai wakiltar Kebbi ta Arewa ya ce ya amince da hukuncin kotun ɗaukar ƙara wadda ta hana masa takarar sanata a jam'iyyar PDP. Sanata Yahaya Abdullahi ya sauya sheƙa ne daga jam'iyyar APC zuwa PDP bayan da ya daɗe ana dama da shi a matsayin shugaban masu rinjaye a majalisar dattawan ƙasar, kuma yanzu ya ce ya rungumi ƙaddara. Ga yadda hirarsa da Jabir Mustapha Sambo ta kasance.
Wannan hukunci na kotu hukunci ne wanda ni da kowa duk mutanen mu duk masu bin shari'a ne. Duk abin da kotu ta tsayar a nan ne za a tsaya. Saboda haka ni ban damu ba. Kuma wallahi hankali na ne bai tashi ba akan wannan lamari. Kuma ba mu kaɗai bane aka zo aka yi kotu ta yanke hukunci a kai, don ba shi ne ƙarshen rayuwa ba. Kuma wannan abin da muke zuwa aka yi wannan fafutuka ta siyasa, waɗanda suka zo suka kai mu ƙara da sauransu, in galaba ce suka samu, sun ga sun samu galaba, to bismillah, Allah ya shaida ya gani. Saboda haka mu mun amince da abin da kotu ta faɗi kuma mun hari gaba. Za mu tsaya muna nan, siyasa yanzu muka fara, muna nan a PDP, ba mu zuwa ko ina.
Sanata, ka ce baka damu ba, hakan na nufin ba za ka ɗaukaka ƙara ba, ka ce ka yana da hukuncin kotu kenan.
Ba zan ɗaukaka ba, kuma ni ban da ma kuɗin da zan ɗaukaka ƙara.
Kuɗi, baka da kuɗi kamar ya kenan?
Ban inda zan je ƙara in ɗaukaka ta, zan ban da kuɗin zan ba lauya ko kowa ma ban da shi. Ban saci kuɗin kowa ba tun da na fara aikin gwamnati har zuwa yau, in na sata a zuwa.
To rashin kuɗin ne kenan ya hana ka ɗaukaka ƙara koko?
Da yau da kuɗi da kuma tawakkali ga Allah. Duk abin da Allah ya kawo, dan adam dole ya ɗauka ya riƙe waje guda. Kuma mu mun mutunta kotu, mun mutunta shari'a. Duk abin da shari'a ta yanke mun yarda da shi.
Hakan na nufin kenan kana nan jam'iyyar ka kuma zaka goyi bayan shi ɗan takarar da ya kai ka kotu ya yi nasara kanka.
Ai ba ɗan takara ba ne ake magana, magana ta jam'iyya. Ina nan a PDP ina kuma zan yi zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna.
Kenan yanzu zaka goyi bayan shi wanda zai tsaya takara?
A mai ruwana da wanda ya takara, ai jam'iyya ce take takara, ba mutum ba.
Ma'ana sanata, zaka jefa ƙuri'a a zaɓen wanda ya tsaya sanata da
Zan zaɓi jam'iyya ta PDP a zaɓen PD, a zaɓen shugaban ƙasa da na gwamna.
Shin kai kaɗai ka ɗauki wannan mataki ko a hadda Sanata Aliyu bakin kuɗa?
Ai yana da bakin shi, sai ku je ko ma ku kira shi ya muku bayani.
Wani kira kake da shi ga magoya bayan ka?
Magoya baya, abin da zan gaya musu cewa kowa ya kwantar da hankalin shi. Haraka ce ta siyasa, kada kowa ya tada hankalin shi kuma kada kowa ya tada hankalin wani. Kada a yi faɗa da kowa, kada a yi jehe-jehe ko zage-zage. Mai nunawa za ta nuna lokacin zaɓe ya yi. Shikenan.
Sanata Yahaya Abdullahi Argungu, tsohon shugaban masu rinjaye a Majalisar Dattawan Najeriya kenan.